Uncle J kashi na shida. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafin Uncle J wadda ya samu rubutowa daga matar ɗaya. Murmushi ta ce, Wahid kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi, in babu alkhairi Allah ya wargaza abin kaji. Wani kallo mata ya fita kai tsaye keke napep ya tara sai gidan su Samira. A littafi da ya gabata, wato kashi na biyar inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na shida. Fitowa suka yi a can asibiti tare, duk da haka cikinta babu ƙarfi, tafiya take ta yo baya tamkar za ta faɗi. Ya yi saurin tarbota, tun da ya ɗauke ta bai jire ta ko'ina ba sai wutsul-wutsul take da wulli-wulli. Sai da ya kai ta mota ya rufe, sannan ya zagayo wajen mai tuƙi ya shiga ya tada mota, kai tsaye suka kama hanyar tafiya. Tafiya suke yi tamkar wasu kurame, sai da suka zo wani shagunan sai da dogayen riguna ya tsaya ya yi mata sayayyan dogayen riguna masu kyau. Sayayya dai kan masu yawa, dogayen riguna masu matuƙar kyau na mata da mayafi, sai kayan shafa masu uban yawa ya haɗa mata sayayya. Ya zaga ɓangaren kayan mata sosai da sosai, ya yi mata uban sayayya, inda ya zagaya ɓangaren su pant da brazier, to sai dai bai san side ɗinta ba, sai dai ya ɗaukar mata waɗanda tunanin shi ya aiko ya ɗauka mata za su zo daidai da jikinta da yadda ya ganta. Inda ya dawo ɓangaren turare, nan ma ya ɗauko mata kaya masu uban yawa, ya biya kuɗi mai yawa suka saka masa a boot. Inda ya fito ce da Allah, wai dan Allah, wai ta ce, wai me kake nufi da ni ne? Ko sace ni za ka yi ne? Ni kan ka sanar da ni mana. Ya juya ya dube ta da murmushi wadda ya tsaya iyakan leɓensa, ya juya ya tada mota. Bayan ya shiga suka hau titi, sai da suka ɗan yi nisa sannan ya tambaye ta wace unguwa za mu. Faɗa masa unguwan ta yi, har ta ji sanyi da daɗi a ranta. Ba su fi minti 20 zuwa 30 ba suna zarya a kan titi kafin ya kawo su har ƙofan gidansu Jannat ɗin. Jannat kuwa ta sa hannu za ta buɗe, ya sa makulli ya rufe ƙofar motar ya ce, yana da kyau dai ki jira mu yi magana. Ko ke kaɗai za ki shiga gidan ne? Ni ma fa yanzu ya zamo gidanmu. Murmushi ta yi ba kaɗan ba inda ya ce ya zamo gidansu. Kawai ta tsaya ta buɗe baki tana kallon sa. Bayan ya gama mata tambayoyin da zai mata ne ya buɗe mata ƙofar ta fita. Tana fita shi ma ya fita. Ta fara tafiya ya ce, idan kika shiga da gudu gidan nan ni ma zan biyo ki ciki domin na zamo ɗan gidan. Jin maganar da ya ne ya sa ta tsaya cak, ko juyowa ba ta yi ba, ta tsaya tana jiran shi inda ya ce, in kin isa ki min iso mana sai na gaida mama na ba ta haƙuri bisa abin da ya faru. Ta ji daɗin abin da ya ce har ta sa kai cikin soron. Kawai tana shiga tsakiyar soron me za ta gani in ba Wahid da Samira ba? Ta ɗebi abinci tana ba shi a baki, ai kuwa take ta tafi lu ta zube ƙasa. Daidai lokacin da take ƙoƙarin kaiwa ƙasa Jalal ya iso inda take kawai, wanda ta yi ma'i da faɗuwa bai dai bar ta ta gama kaiwa can ba ya tarbota a ƙasa a gigice da salati duk ya biya ruɗe. A daidai wannan lokacin kuma daidai lokacin da ƙanwar Samira ta fito domin kawo Wahid ruwa, ta riga ta ga abin da ke faruwa, ta ruga da gudu gun maman Jannat ɗin tana faɗa mata ga Jannat. Da sauri ko ta ɗauki hijabinta ta fito don ganewa idanunta ita ɗin ce ko ba ita ba. Tana zuwa kuwa ta ga ita ɗin ce tana zube a ƙasa, tana nan jikin Jalal, yayin da sai kuka kawai take yi. Jalal ya ce, mama ba kuka zaki ba, da Allah mu tafi asibiti da ita. A ruɗe mama take, ta rasa inda za ta sa kanta. Kawai suka tafi, ina ma da mayafinta suka wuce asibitin da aka sallame su. Nan ya koma da ita inda aka fara bata taimakon gaggawa saboda numfashinta da ke neman ɗaukewa. Abin gwanin ban tausayi, Allah sarki Jannat, daga wannan sai wannan. Mama kuwa tana daga waje sai kuka take, ta rasa yadda za ta yi, in ta rasa irin nata guda ɗaya da ta rage mata shi kenan. Kuma Jalal sai ba ta haƙuri yake har ya samu ta sauko, abin da ya babu daɗin ji ko gani. Samira kuwa ta ga daidai lokacin da Jannat ta shigo, Jannat ɗin ta sa ta shigo inda ta yi abin da ta yi da gayya. Daidai lokacin da ta ga za ta zube ƙasan ɗin ma tana sani saboda rashin ƙaunar da take mata ne ta yi sauri ta tare fuskan Wahid ɗin saboda kada ma ya ga wace ce. Ya ga dai lokacin da mama ta fito daga cikin gida inda suka wuce da wata yarinya a hannun wani, bai san wace ce ba. Ya ci gaba da cin abincin da Samira take bashi wadda ya ji muguwar mallaka na gumboka.
A can cikin gida kuwa ƙananan magana ne ya fara fitowa, jin dama ga Jannat ta dawo suke magana. Dama ta san inda Jannat ɗin ta tafi, shine yanzu kuwa ta san ta dawo da cikin shege, shine kawai ta zo ta tare ta su je su zub da cikin, ba su so asirin su ya toni kenan. Minti 30 aka ɗauka kafin su samu su shawo kan matsala, numfashinta ya daidaito. Allah sarki, alluran bacci suka ƙare yi mata. Bayan komai ya daidaita suka mata ƙare ruwa. A nan ne suka fito suka ce wa mama da Jalal samu likita a ofishinsa. Yana tafiya suka bi bayan shi. A can yake musu bayanin abin da ya firgita ta, wadda ya girgiza mata zuciya da tunani, wadda ya sa ta firgita. Allah sarki. Nan da ya musu bayanin abin da za su riƙa yi mata, a kula da kyau domin kar a sa ta a damuwa. Take rubuta magungunan da za a bata da duk abin da ya kamata da wadda za ta riƙa sha, wadda zai saisaita mata bugun zuciyarta ta dawo daidai. Suka fito suka koma inda take. Baiwar Allah nan har ta rame, dama ga ta nan kamar tsinke. Kujera biyu biyu ce a kusa da ita da gadon marasa lafiyan, ɗaya kuma daga gefe. Ita ce mama ta zauna a kusa da gadon ɗin, yayin da shi kuma ya zauna a ɗayar kujerar. Kiran sallar la'asar ɗin da aka yi ne ya sa shi cewa, "Mama, bara na yi sallah na dawo, sai ke ma ki je ki." Ba abin da ta ce illa to da ta ce da shi, inda ya fita ya sallah. Kafin ya dawo momi ta kira shi a waya, faɗa mata abin da ke faruwa, ta yi masa fatan alhairi da Allah ba da lafiya, amma da zaran ta tashi gobe ka dawo gida, ko me ake ciki. Murmushi ya ce, "Ni ma ai ina kan hanya, kuma na yi kewar ki momina, inda ka yi kewana da kai za ka neme ni." Inda suka gama dai da murmushi ya kashe wayar shi ya taho ɗakin da aka kwantar da Jannat ɗin nan. Har lokacin mama tana nan tana kusa da ita. Bijin ya shigo ne, ita ma ta miƙe, dama jira take ya dawo. A gefe guda kuwa, alhamdulillah, bayan ya cinye abincin tas, ya sake shan zoɓon da aka kawo mishi kamar wani tsohon maye har da tanɗe baki. Suka ci gaba da hirarsu, sai ga Anti Hadiza ta zo da sauri. Ko kallon su bata yi ba ta shige ciki ta gaida mutanen gida, take tambayar su an ce an ga Jannat ta dawo, ina aka ganta? Kallon banza suka bi ta da shi, ta shige ɗakin su sumui sumui ta zauna. Dama time ɗin da ta shigo innansu tana bayi, tana fitowa ta ce, "Har kin zo ko? Sai gashi an ce miki gantalalliyar nan ta dawo ko an ganta, shine har kika ɗauko ƙafa kika fito. Yarinyar nan uwarta ta san inda ta tafi. Kwana 3 kenan yau bata gidan nan." Tun a zaure ta tare ta suka wuce asibiti, da ke ta san ta kwaso ciki sun tafi a cire. Salati Anti Hadiza ta yi ta sanarwa Ubangiji, sannan ta ce, "Innar mu kenan, yanzu kin tabbatar da cewa cikin ne da ita kike jefanta da wannan kalma?" Da ƙyar da siɗin goshi Anti Hadiza ta yi nasarar shawo kan innan su har ta fahimci kuskuren da ta tafka, inda innan nan da su ta gane kuskuren ta ce ba damuwa, za ta roƙi yafiyarta, amma yana da kyau ki tashi ki shirya mu je wurin innan Jannat ɗin yanzu mu duba ta, sai ki ba ta haƙuri. Shikenan, ba damuwa, ta tuba. A nan kuwa ta kira namban mama ta faɗa musu asibitin da suke ciki, suka shirya suka tafi can. Lokacin da suka isa, ko don ko faɗa ma innan Samira ma ba su yi asibiti za su je ba, su dai sun tafi ne kawai a matsayin unguwa. Lokacin da su ko da ta farfaɗo, ba abin da bakinta ke kira illa wai Wahid ɗin nawa ne na gani. Samira na bashi abinci a baki. Mama ta basar kamar bata je ta ba, ta ce, "Yanzu ya jikin naki dai?" Ta ɗan dafa kanta ta ce, "Jikina da sauƙi, kaina ne kawai yake ciwo, sai jikina da babu ƙarfi." Sannu ta yi mata tare da ɗan tada ta suka gaisa da su Anti Hadiza da suke gefe. Da ta ga wata kujera ta ce, "Mama, ina wadda ya kawo ni gida? Shine fa wadda ya buge ni da mota, ya tafi ne?" Yana nan, gashi can, gashi can ma duk yana jin su. Bai sa baki ba sai jin muryar mama kawai yayi a kusa da shi tana cewa, "Mun gode yaron nan, kaji, mun gode ta taimako, Allah ya ƙara arziki." Murmushi ya ce, "Babu komai." A lokacin ne ya musu bayanin yadda aka yi shi ya kaɗe ta da mota tsawon kwana 3 da bata gida, sai da Hadiza ta yi kusan ta yi tausaya mata na kukan tausayi ba kaɗan ba. Tun da Jalal ya gama komai har da abin da duk ake buƙata ya kashe ya maida ta gida, yake shirin komawa gida. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin mu mai taken Uncle J kashi na 6. Bayan ta gama samun lafiya tukunna, zuwa can yammaci ne aka ba su sallama, ya ɗauko su ya dawo da su gida.
Tare da uban kyaututtuka da ya yi mata da waɗannan kayayyaki da kuma uban sayayyan da ya ƙara yi musu har da kayan abinci. Kai, abu dai kan ba a cewa komai, 19 ta arziki ya yi musu kafin nan ya dire su a gida ya koma, yayin da Anty Hadiza da innarta ma sun samu nasu kason. Suka yi masa fatan alkhairi, inda ya ce musu washe gari zai koma gida. Suka yi sallama. A ɓangaren su Samira ma haka komai ke tafiya dai, cike da so da ƙaunan da suke wa junansu, yayin da shi kuwa sam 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 bai fahimci mai ke tafiya ba. A ɓangaren ta haka dai ta ce suka ci gaba da cin junansu, babu wasa babu kama hannun yaro. Tun da Jalal ya koma gida ba shi da wani sukuni a ran shi kwata-kwata, yana tunanin Jannat, gashi bai da nambanta, kamar zai yi hauka haka yake ji. Momi ta matsa mishi ne fa a halin yanzu kan dole ya fidda matar aure a wannan lokaci. Shi kuma a halin yanzu tun da ya ga Jannat yake ji, babu wata ƴa macen da yake so in dai ba ita ba. Nan ya faɗa wa mama abin da ke faruwa. Ai kuwa ta ji daɗi matuƙa sosai. Hakan kuwa ta aminta da wannan zance. A ɓangaren Wahid kuwa aljihun shi ne fara low batir saboda tatsan da innan Samira da Samira suke yi mishi. A halin yanzu zaman shago ma ya gagare shi, ba sosai ba yake samun aikin, an daina kawo masa aiki saboda baya yi a kan lokacin da ake so. Kaka kuwa ta yi masa gargaɗin barin Samira ya fi abin da ya fi, amma ya nuna ita fa yake so. Allah sarki. Jannat bata taɓa nuna damuwa wai ko kuma ta sa abin a ranta ba bare ta ce ya dame ta. Su Samira suka ci gaba da yi mata tsiya da iya yi, sai da aka gama komai za a saka rana tukunna komai ya bayyana. Kamar kowane lokaci hakan ta kasance a gare shi, yana dawowa daga aiki gida ya nufa kai tsaye, saboda a duniyan nan ya rasa mai ke masa daɗi. Kullum da tunanin wannan feciciyar jaririyar yarinyar yake kwana yake tashi. Wanka kawai ya shirya ya fito cikin kayan shi, ya ɗauki jallabiya ya sa haɗi da alwala. Kusan awa 3 yana roƙon Allah akan ya yafe masa laifukan da ya aikata, kamar menene menene laifin da ya aikata na zuwa gidan rawa da dai sauransu, neman mata. Yana gamawa ya kira momi, inda kada ma ta je shi shiru yana nan kuwa fa. A ɓangaren Jannat, samari da dama sun ci gaba da kawo kansu gare ta haɗi da mata hari, da na banza da na gari, amma bata ba su dama ba, duk ta ƙyale su. Bata buƙatar kowa a ranta, bata jin za ta taɓa sa wani a ranta a nan kusa yadda ta sa Wahid, amma shi ɗin gashi ya yaudare ta ya juya mata baya, duk da wani lokaci ba ta ganin laifin shi. Suna zaune a ƙofar ɗakin su cikin rumfar su, sai ga wani yaro ya zo wai ana kiran Jannat a waje. Tsaki ta ja tare da ce ma yaron, ka je ka ce ba za ta zo ba. Mama ta kalle ta ta ce, Jannat, yana da kyau fa ki san me kike yi, ba fa za ki riƙa koran samari ba kenan. Kin san dai dole aure zaki, ba za ki zauna a gida ba, dole za ki fita ki ga kowaye. Kallon mama ta yi tare da cewa, ƙila shi ma wannan ɗin mayaudarin ne ya zo yaudara ta ne kawai. Allah kuwa ya salam, abadan Allah, ki daina wannan magana mana, an gaya miki duk mutane ne suka taru suka zama ɗaya. Wannan kenan. A gefe guda kuwa bayan sun gama magana da momi inda ya mata bayanin komai da komai kan Jannat, ta ji daɗin zancen, domin kuwa ita kanta za ta so ya yi aure ko za ta huta da maganar dangi da suka ishe ta, ko auren dole ba za su yi mishi ba. Ba su san yanzu mace ma ba a yi mata auren dole ba ne balle namiji. Ta ce, yau yaushe za ka je Zariyan ne tukunna ku yi magana? Murmushi ya yi mata, domin in har ta amince shi kenan. Ta amince kenan. Ya kalle ta yana cewa, momi, ni yanzu ma nake jin zan tafi. Allah kuwa. Ta girgiza kai, sarkin zumuɗi, ba za ka tafi yanzu ba sai dai gobe, don yammaci ta yi yanzu. An kawo kayan sa rana na ɓangaren Samira, yayin da su mama kuwa sun nuna farin ciki sosai tun daga ranar da Jannat ta gan shi ana ba shi abinci a baki, daga ranar bata ƙara sashi a ido ba. An saka rana wata 2 za a yi biki. Su Samira sai jin daɗi take za ta aure shi, ba Jannat ce za ta aure shi ba ko a jikinta. Ita kuwa Jannat ta san akwai ranar da asiri zai karye. Shirye-shiryen biki kawai suke ta yi ta kowane fanni, domin kuwa ko shi kanshi ango daɗi yake ji, amarya kuma gashi ana yi mata gyara, tana zuwa tana ƙara wargazawa, tana ba ma wasu suna ta wasu ƙattun banza suna ta ɗiba, ana gyara suna ƙara ɗiba, domin a ƙungiyarsu ma.
In har mata za su yi aure, to mace da mace ne ‘yar uwanta, ita ce ɗaya daga ciki za ta zamo mijin, ita take iske ta a can gidanta su yi abin da za su yi. A gefen shi kuwa shadda ya saka mai ruwan ƙasa, yana kuma shirin shi, komai na jikin shi ruwan ƙasa ne, inda ya fito yana zabga ƙanshi. Momi ta ce, lallai Jannat kin ciri tuta, wanda kika hana ɗana zaman lafiya har sai ya zo gare ki. Murmushin da ya yi suɓuce masa ne ya bayyana yana cikin farin ciki tare da sunne kai ƙasa, wai ala dole shi kunya ya ji, dama Jalal yana da kunya ne jama'a. Sallama yawa Momi ya fita, wata kan bakar mota ya shiga wadda ba a ganin na ciki, sai wadda yake ciki ne zai hango na waje. Sai dai mu ce to Allah ya tsare a dawo lafiya. A can kuwa bata tashi yin sallah ba ma saboda tana fashin sallah, sai da mama ta ce ta tashi ta yi abin kari kuwa da ta ga kamar ta gaji ne shi yasa ta ƙyale ta. Kayan sa rana ne yan uwan Wahid suka kawo, nan kuwa kan Samira kamar zai fashe, kanwarta aka aiko ta kawo musu cingam guda ɗaya ɗaya, biskit bibbiyu. Maman Hadiza ita kanta ta ji haushin wadda aka ba wasu Jannat ɗin saboda yayi kaɗan, ita ko baiwar Allah bata nuna komai ba illa alasa alheri da ta yi ta je ta yi ma Samira, inda take cewa kin ga dai ni ce Allah ya yi matar shi ba mai ƙashin tsiya ba, tunda mijina ya barta ban taɓa jin ko kare ya zo gunta da sunan shinshina ba, yana so dai Allah ya kyauta. To shikenan, to bari dai mu yi auren sai ta riƙa yi mini aiki kawai domin za ta samu na ɗan kashewa. Yan ɗakin suka sa dariya ba kaɗan ba, yayin da mama bata ce komai ba ta fita ta bar su. Alhamdulillah ya iso garin Zaria lafiya. Tunani yake yi shin ya fara zuwa gidansu Jannat ko ya je ya kama hotel ya huta tukunna. Wata zuciya ta ce ma Jalal ina da sanyin safiya ake kama fara. Da sauri ko ya nufi unguwarsu Jannat, ba inda ya ci birki sai ƙofar gidansu. Faɗa ne ya kaure a tsakaninsu, tana Samira wallahi ki sake ta, kar ki kuskura. Wallahi Samira ki sake ta, in ba haka ba kuma fa sai dai idan ki aure mu mu biyu, ki haɗa mu mu biyu matan ɗin, domin wannan kayan daɗin da take kwasa ita kaɗai ɗin, ni na gaji da jin haushi ina ta hango wannan kayan daɗin. Samira ta yi murmushi ta ce yanzu ke dan Allah ko an ce miki zan saki matata za ki yadda? Dan Allah fa ina jin daɗin wannan matar tawa domin gabanta akwai zuma ba kaɗan ba a jikinta. Haka suka yi ta cacan baki ala dole sai an yi saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da irin wannan rayuwa. Ina aka ga saki a gun mace kuma wai matata. Shikenan, mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku huta lafiya.